To, wani hadisi za mu tashi? Ai, da yake wannan lissafin shi ba a haka ba ne. A ɗan karanto sashinsa.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة.
To yayi, na gode. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin Kitabul Hudud. Mun yi muƙaddima gwargwado yadda za a fahimci maganan jifa na Athayyibu Zani a cikin shari'ar Musulunci. Ba buƙatan a ta maimaitawa. Wani hadisin yana cewa wa haddathani an Malikin an Ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud an Abi Hurairata wa Zaid ibn Khalid al-Juhani annahuma akhbarahu أن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال أحدهما: يا رسول الله، اقض بيننا بكتاب الله. وقال الآخر وهو أفقههما: أجل يا رسول الله، فاقض بيننا بكتاب الله وأذن لي في أن أتكلم. قال: تكلم. فقال: ابن ابني كان عسيفا على هذا فزنى بامرأته، فأخبرني أن على ابني الرجم، فافتديت منه ب100 شاة وبجارية لي. ثم إني سألت أهل العلم فأخبروني أن ما على ابني جلد 100 وتغريب عام، وأخبروني أنما الرجم على امرأته. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله، أما غنمك وجاريتك فرد عليك. وجلد ابنه 100 وغربه عاما، وأمر أنيسا الأسلمي أن يأتي امرأة الآخر، فإن اعترفت رجمها، فاعترفت فرجمها. Wato wannan hadisin ga nan daga Imamu Malik, daga Ibn Shihab bin Zuhri, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'udin, ya ruwaita shi daga Sayyidina Abu Huraira da kuma Zaid ibn Khalid al-Juhani. Duka biyu sun bashi labari cewa wasu mutane guda biyu sun zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna shari'a. Sai ɗayansu ya ce, "Ya Rasulallah, ka yi mana hukunci da littafin Allah." Ɗayan kuma, wanda yake ya fi wato fahimta, ya fi fiƙihu, sai ya ce, "E ya Rasulallah, ka yi mana hukunci da littafin Allah, amma ka ba ni izini Na yi magana, na yi bayani yanda abin ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to kai magana. Ya ce, ɗana ya kasance yana aiki na hidima ana biyansa a wajen wannan, sai ya je ya faɗa cikin ƙabihar zina da matar mai gidansa da yake aiki ƙarƙashinta. Sai mai gidan ya bashi labari cewa ai shi kenan sai an jefa ɗan, sai an jefe shi. Saboda haka sai ya fanshi ɗan da awaki 100 da kuma baiwa, ya ba da baiwa da awaki 100. Sai kuma ya tambayi ma'abuta ilimi, sai suka ba shi labari, a'a, babu wani baiwa da awaki 100 a kanka, ɗanka abin da ke kan shi za a yi masa bulala 100, kuma za a nisantar da shi da gari, a kore shi daga gari, ya je ya zauna a nesa da gari na shekara ɗaya. Amma bulala a rajm jifa yana kan matansa ne shi wanda ya karɓar maka awaki 100 da jariya ɗin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, zan yi muku hukunci da littafin Allah. Awakinka da baiwarka abin komarwa gare ka ne, wato ba za a karɓa ba. A ya yi wa ɗansa bulala 100 kuma ya fitar da shi daga gari shekara guda. Sannan ya umarci Unais al-Aslami ya je ya sami matan wannan mutumin. Idan ta yi itirafi, e ta yi zinan da gaske, to ya jefe ta. Ya je ya same ta kuma ta yi itirafin, ya kuma jefe ta. To wannan hadisin dai yana tafiya ne akan na farko tabbatar da cewa jifa hukuncin Allah ne, domin sun zo sun nemi iqdi bainana bi kitabillah, ko da yake cewa iqdi bi kitabillah yana nufin da shari'an Allah. Malamai suna nan sun yi rubuce-rubuce wajen ƙoƙarin bambanta alkitab da alqur'an, amma wannan kila yana da lokacin magana a cikinsa. To suna ganin aka ce alkitab abu ne mai faɗi da ya ƙunshi abubuwa da yawa fiye da lafazin alƙur'ani. Na biyu, wato yana nuni da cewan masu husuma, idan ya zama mutum yana da yanda zai iya bayani da kyau yanda za a gane shi, to wannan yana taimakonsa cikin husuma. Wannan ya sa aka shar'anta ko aka ba da daman babu laifi a ɗauki, idan mutum ba zai iya bayani da kyau ba, ya ɗauki wanda zai bayani da kyau a maimakonsa. Saboda kaga wa huwa afqahu ma ko kana wa huwa afqahu ma, wannan fiqhu din, wannan basiran nashi da ilimin nashi da riskan nashi ya sa ya iya bayanin abin yanda yake, ba mujarradin kawai a bayanin da zai iya sa alƙali banda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna yin husuma zuwa gare ni, kuma ɗayan ku zai iya kasancewa ya fi iya bayanin hujjansa akan ɗayan, sai in bashi gaskiya. To duk mutumin da na yanki gaskiya ko na bashi gaskiya, to ya san kuma ba ya da gaskiyar, to ya san wuta ce na yanka na bashi, sai ya riƙe ko ya dawo da shi. Allah ya kare. To sannan cewansa a nan ya yi ijtihadi ne kawai, ya ce zai fanshi ɗansa da awaki 100 maimakon rajim ɗin da za a yi, duk da awaki 100 ma ba su taɓa zama fansan mutum ba, kuma sannan haddi ba a fansa. Wannan yana cikin bambancin a doka na ɗan adam da dokan Allah subhanahu wataala. Hududullah ba a cewa in ka yi kaza Ko ka bayar da kaza, ko a yi maka hukunci, ko ka biya kaza. Wannan yana faruwa ne a abin da yake akwai haƙƙin ɗan adam. Ina fatan mun fahimta. Abubuwan da suke akwai haƙƙin ɗan adam, to su ne ake cewa ko kaza ko kaza. Amma haddin Allah, in Allah ya ce abu kaza shine haddi, wani ba zai iya zuwa ya ce a to shikenan haddin nan, tunda maimakon rayuwa in rasa rai ne hukuncin da ke wajen, to shikenan rasa ɗan adam raƙumi 100 yana matsayin rayuwar ɗan adam, da haka ba da raƙumi 100 ka fashi kanka, babu wannan haddi ne. A sannan ya ce sai kuma na tambayi ma'abuta ilimi. Wannan ya nuna cewa akwai waɗanda suke fatawa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna fatawa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, al-Khulafa'ur Rashidun gaba ɗayansu, irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Zaid ibn Thabit da sauransu, dukansu ana komawa zuwa gare su don neman fatawa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda suhbar su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato sun zama sun fi nakaltan ilimi, sannan kuma da fiqhun da suke da shi na istinbat, watan ƙarfin iya istinbati daga abin da suka sani na nassoshi, kamar dai yadda yake a cikin hadisin Mu'az ibn Jabal, wanda fuqaha suka karɓe shi duk da ɗan maganan da ke cikin shi a babin isnad. Bulala 100 da tagribu amin, watan tagrib kamar yadda yake a matsalan zina, na dai maganganu da yawa gwargwado, wanda ya sa malamai da dama suke ganin babi ne na ta'aziri. Wato yana nan ya danganta da abin da shugaba ya gani. In ya ga cewa ya yi bulala 100, ko a kai wannan bulala 100 ba zai wadatar ba, ko a'a saboda illa ina tsoron in ne masa bulala 100 kila wanda ya yi zinan da ita iyayenta ko danginta su je su bi shi lungu su kashe shi, ko a'a kila zai ƙara komawa, ko wasu dalilai dai da faƙihi zai ga Hakim zai gani a ijtihadin sa sai ya haɗa tare da tagrib. Duk da yake wasu malamai kamar Hanabila sun tafi akan cewa duka a mazinaci wanda ba muhsin ba sai an masa wannan tagrib din. Shi kuma tagrib da yawa daga malamai sun tafi akan cewa kullewa a kurkuku shine matsayin wannan tagrib din. Domin aka kai shi in wai dan kamar ya lalace ne aka nisantar da shi, to zai yiwu ya je can kuma ya ƙara fitinan wasu. To amma maimakon haka sai ya zama sai a kulle shi, idan aka yi masa bulala 100 kuma sai a kulle shi tare da tagrib din, musamman in kullewan ya zama ba a garin da aka yi abin ba ne, kaga ya an haɗa duk abin da ake nema din. Dan dama irin waɗannan ahkam din suna da hikiman da shari'a ta sa aka shar'anta su. To shikenan sai a yi bulalan kuma sai a kulle, aka kulle an sami tagrib. Duk da yake malaman Malikiya ba shine mafi shaharan kauli a mazhaban su ba. To masana din suka gaya mashi cewa ai wacce za a jefe ba ɗansa ba ne, ita matar ce, tunda ita ce matar aure. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a wato wannan yana nuna cewa duk da ba wai hukunci ne aka yi ba, ba hukunci ne aka yi ba, amma ko hukunci ɗin shari'a ta yadda da isti'naf, wato shari'a ta yadda da ɗaukaka ƙara. Idan an yi shari'a ba ce ma mutum ba, ya ɗaukaka ƙara. A zamanin magabata akwai wasu kotuna ma da yake kasan a ƙa'ida sarki yana saman kowa, ƙa'ida ma shine alƙalin alƙalai, shugaban ƙasa, gwamna, sarki, haka ne shine alƙali. Daga baya ne saboda yanayin zamani da isnadin lamari zuwa ga wanda ba ma'abutansa ba, da kasancewan ayyuka sun ma shugabanni yawa, aka rarraba. To amma ko a lokacin da suke shugabanni suke alƙalai, To kuma a lokaci ɗaya su kuma akwai irin kotun da ake kai ƙaransu in su ma sun yi abin da ba daidai ba. Ana kiransu alƙalan mazalim. Wato shi kanshi sarki in yayi abin da ba daidai ba, akwai inda za a kai ƙaransa a hukunta shi. Ba irin yanzu ba, irin gwamnatocinmu da za a ce gwamna ko shugaban ƙasa kawai shi kenan, duk abin da ya yi shi ba abin da zai faru da shi, ba inda za a kai ƙaransa. Wannan duka hukuncin ɗan adam ne. Saboda haka dai suka kawo maganan wajen, duk da dai kamar yadda na ce ba wai shari'a ba ne aka yi a farko, ya gina akan rashin sani ne. Aka tura shi kuma Unaisun al-Aslami wajen ita matar mutumin. Idan ta yi itirafi, inda ba ta yi itirafi ba kuma ciki bai bayyana a jikinta ba, to babu hukuncin kisa a kanta, babu hukuncin rajm a kanta, babu hukuncin rajm a kanta. Sai dai in mijinta ne ya tuhume ta, shikenan sai a yi li'ani yanda muka sani a ka'idansa. Amma ba za a yi mata hukunci ba sai idan ita da kanta ta yi itirafi, ko shaidu huɗu sun gansu, ko kuma ciki ya bayyana. Ila bayyanan ciki ma shi ma malamai sun yi maganganu. Daga ciki shine idan ba ta da'awan iktisab daga yin abin ba, idan daga yi ta da'awan iktisab, da shi ma kaga ta saboda ita mace za a iya mata tilas, sabanin namiji ko? To idan daga yin abin babu nisa tsakani, ta da'awan wannan mutumin iktisabin ta yayi, raping din ta yayi, shikenan ba ta da. Kawai inda ba za a karɓi da'awan iktisab ba shine bayan tsawon lokaci, idan babu wata ƙarina. Idan har bayan tsawon lokacin akwai ƙarinan da zai iya nuna cewan a ita bata sani ba ne, ko a'a ai ta faɗa ma wance, ko ai ta yi kaza wanda yake nuna ta dai yi ƙoƙarin ish'ar da abin da aka aikata da ita, ko ya bayyana tahdidin ta yi. Dan da yawa yanzu mutane suna aukawa yara kuma su tsoratar da su, da yake yara ƙanana ne. Idan kika faɗa zan yanka ki, wal iyazu billah, ko idan kaza irin wannan. Ko da yake yanzu abin, wato ƙazantan abin da yake faruwa, abin da yake faruwa jiya wani ɗan uwa ya kira ni, ko jiya ko shekaran jiya, profesa ne a jami'a wanda ya shahara cikin ba da fatawa da sauransu. Yake ce min wani ɗalibin makaranta, ba ma university ba, kwaleji, daga cikin kwalejojin arewa, arewan ko arewa, garin da ina jin 100% musulmi ne, dan karka ce wai ko cakuɗa ko wani kaza ko abu. Yana tambayansa, ala gafata malam, wani istighfari, wani addu'a zaka bani na neman gafaran zina da matan aure? Saboda shi daga shigowan shi makaranta, matan auren da ya zina da su sun kai adadi kaza. ‘Yan mata kuwa waɗanda ya yi ba wai adadin yin ba, sun kai wani adadi, ƙazamin adadi. Shi yake faɗa wa malamin. Saboda haka a bashi, shi ba na maganar ‘yan matan yake yi ba. Matan auren da ya zai yi ya daina, kuma ya wani istighfari zai yi. Wato lalacewar al'ummarmu da ƙazantan da ke faruwa a cikin al'ummarmu, kau da kai da yin kaman baya faruwa, kaman ba a gani, ba abin da zai ƙara mashi sai wato ƙara hauhawa. Abin ƙazantan shi ya kai inna na Ya kai inna na ga wanda suke ji, kuma abin ba shi ga masu da'awan addini, ba shi ga har waɗanda ake gani a zahiri. Ina mamaki, ina abin nan, sai ce ba ka da labari a jami'a kaza kwanan nan ɗan MSS, shugaba a MSS, an same shi da shugaba mace a MSS ya yi mata ciki. So ba wai da MSS ɗin da shugabannin addini, na taɓa faɗi a nan a baya irin itirafat da na samu masu tsoratarwa daga waɗanda suke almajirai ne, sun zo wajen waɗanda suka zo wajen su don su riƙe hannunsu shiryar da su zuwa ga Allah ne. In fact, da na nuna masu mamakin abin da suke faɗi, sai suka koma su ma suna mamaki na, wai dama baka san haka ake yi ba, wai dama kai ba haka kake ba, wai dama abin ba haka yake ba. Sai suka koma suna mamaki na, muna mamakin juna, wai dama ba haka abin yake ba, saboda ai su abin da aka ɗaura su a kai kenan jilan an je. So a ƙazantar muninta ya wuce dukkan yadda ɗan adam yake tasawur. Sannan Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana, amma sai mun tashi da gaske mun tsaya akan tarbiyyar al'ummanmu, tarbiyyar ƴaƴayenmu, mun tsaya mun ga mun yaƙi wannan fitina wacce mun ga dai mun san tahdidat ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi akan al'umman da irin wannan alfasha ɗin ta bayyana a cikinsu. Allah ya kare mu. Ya ce to idan ta je in ta itirafi a mazhaban Hanabila, itirafi sau huɗu ko a tambaye ta ta tabbatar eh haka ne, a ƙara tambaya ta tabbatar, a ƙara tambaya ta tabbatar haka. Saɓanin mazhaban mu na Malikiya wanda yake kawai itirafi duka itirafi. Qala Malikun al-asif al-ajir. Imam Malik ya ce al-asif shine ajir wanda yake aiki da ƙarfinsa ko da ƙwaƙwalwansa ana biyan shi ladan aikin da yake. Wa haddathani an Malik an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairata anna Sa'd ibn Ubadata qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ara'aita law anni wajadtu ma'a imra'ati rajulan أأمهله حتى آتي بأربعة شهداء؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. Wannan Sa'ad ibn Ubada a Sayyidul Ansar ya ce wa manzan Allah, hadisin ganin daga Abu Huraira, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana ganin wai yanzu in na zo na sami iyalina da wani mutum sai in ƙyale shi har sai na je na samo shaidu huɗu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh haka ne, sai ka kawo shaida huɗu dan ka iya tabbatar da tuhuman zina tsakaninsu. Sa'ad ya ce wallahi wallahi tsakanina da shi takobi, ba wani shaidan da zan jira, kawai cire kansa zan yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Sa'ad, ya ce wa mutanen, ya ce Sa'ad shugaban ku yana da kishi, ya ce amma ni na fi shi kishi. Ba yana nufin kishi cikin iyali irin wannan ba sallallahu alaihi wasallam, kishi cikin imani, kishi cikin tauhidi, kishi cikin yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah baya so. Yanda na shi abin shi rasul aikinsa kenan. To ni na fi shi kishi, yanda yake kishin matarsa haka nake kishin addinin Allah, fiye da haka afwan nake kishin addinin Allah. Yace kuma Allah ya fi ni kishi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine shari'ar musulunci a cikin nan, domin a addini ba fauda ba ne, addini ba fauda ba ne. Kuma sannan idan ya zartar da hukunci ya zama alƙali A lokaci ɗaya muhtakim, ya zama alhasmu wal hakamu, ko ya zama mai husuma ko mai hukunci. Ba zai yi ba ka zama ahadul khasamaini wa antal hakam, ko ba zai yi ba. Dole sai an je an bi procedure na shari'a. Na farko dai mun san asalin shari'a a cikin wannan matsalan shari'a suturtawa ne. Akwai bambanci tsakanin kabo hana fitina da muka yi magana yanzu yanzu da kuma hukuncin shari'a. Asalin hukuncin shari'a suturtawa ne. Sannan kuma ba a hukunci inda ya shafi haddi sai an kawar da duk shubuha, ko tudra'ul hududu bishubuhat. Saboda haka ba zai yiwu mutum ya ɗauki kuma doka a hannunsa ba. Wannan ya koma fauda, ɗaukan doka a hannu. Shi yasa da zai kashe wannan mutumin, shi ma za a kashe shi da shi, shi ma za a kashe shi da shi. Saboda mene? Saboda idan aka bar wannan kofan a buɗe, to shikenan mutane za su sami kofan da'awa. Kawai wani abu ya haɗa shi da mutum sai ya tuhume shi, kamar na mai macin mai acaba da cewa ya zagi manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallama. Sai mutum ya zama ya amfani da wannan daman, kawai ya yi tasfiyan hisab da wani, yana da faɗa da mutum, ya kashe shi, ya ce ai yayi kaza ne. Saboda haka shari'a ba ta yadda da wannan ba. Dole sai dai ka bi ɗayan abu biyu: ko dai kai li'ani, ko kuma ka zo da shaidu huɗu. Idan ba haka ba, to bulalan ƙazafi ya hau kanka. Don haka addinin musulunci wato yana da ƙa'idojinsa a cikin abubuwa. Idan ba haka ba, wato rayuwa za ta zama fauda. Allah ya kare mu. Wa haddathani Malikun an ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala: سمعت عمر بن الخطاب يقول: الرجم في كتاب الله حق على من زنى من الرجال والنساء إذا أحسن، إذا قامت البينة أو كان الحبل أو الاعتراف. Wato wannan hadisin ga yana da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, daga Sayyidina Umar. Yace ya ji Sayyidina Umar ya cewa jifa a littafin Allah gaskiya ne ga dukkan mutumin da ya zina, sawa'un namiji ne ko mace, matukan muhsini ne ko muhsani ne. Idan aka sami shaidu huɗu, ko ciki ya bayyana, ko kuma shi mai zinan ya yi itirafi cewa e ya aikata. Bayyanan ciki, kamar yadda na ce, sai an kawar da dukkan abubuwan da za su kora haddi. Balle ma yanzu ana iya dasa ciki, ko ana iya sanya ciki, ana aron mahaifa, ana aron mahaifa, aron mahaifa kuma ba zina ba ne. To saboda haka ciki zai iya bayyana, amma ba zina aka yi ba a yanzu. Ko da yake ba ina magana akan hukuncin aron mahaifa din ba ne, ina magana kawai akan aron mahaifa ba zina ba ne. Shi kuma hukuncin aron mahaifa mas'ala ce daban. Malamai sun yi tafsilinta, sun ware wanne ne shari'a zai karɓa, wanne ne shari'a ba zai karɓa ba. Ko da wasu sun tafi akan rashin wato haramcin sa a dukkan ahwal. To amma dai wanda suka yi tafsili, wasu kuma sun tafi a haramcin shi fi kulli ahwal. Amma wanda suka yi tafsili suka bambanta, su ne ƙaulin su yafi dacewa da sawab. Ko da yake su ma sun yi saɓani wace ce za a iya karɓan nata, wace ce ba za a karɓa ba. Wasu ce mahaifiya, wasu ce a'a, abokiyar zama wacce take halilar shi mijin, wasu haka dai akwal. Sannan kuma suka zo suka ƙara saɓani kan wace ce uwar. Shin ma'abuciyar buwaidar ce uwa ko ma'abuciyar rahim ɗin? To duk dai wannan akwal ne wanda su suna da wajensu da hukunce-hukuncen su daban. Amma ya wajaba a sami ƙauli mai ƙarfi a kansu, a sami matsayi, domin nan gaba abubuwan da za a karanta a littafan fiqhu kenan.
Abubuwan da za a riƙa karantawa kenan, domin zamani ci gabansa da abubuwan da yake zuwa da su, nan gaba cloning zai shiga cikin littafin fiqh. Ɗalibin yana karatu zai karanta hukuncin cloning, zai karanta duka dai irin waɗannan abin, surrogacy da duka abubuwan da suka shafi irin waɗannan a cikin abin da ya shafi haihuwa. Ga shi ga yanzu zahirar ma canza halitta, canza jinsi ya zama ruwan dare, ko ya zama abu da yake kawai tabbatacce fararre, mutum ya je ya zaɓi jinsin da yake son ya zama. Allah ya kyauta. Amma kafin haihuwa kan wannan kamar sun fara nisa a kai zaɓen abubuwa da yawa na jinat na yaron da zai zo ɗin, kana son ya zama kaza ne ko kaza ne ko mai sifa kaza ko mai sifa kaza da sauransu. Duka waɗannan suna da tasiri ƙwarai a cikin fiqh. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار عن أبي واقد الليثي أن عمر بن الخطاب أتاه رجل وهو بالشام، فذكر له أنه وجد مع امرأته رجلا، فبعث عمر بن الخطاب أبا واقد الليثي إلى امرأته يسألها عن ذلك، فأتاها وعندها نسوة حولها، فذكرها لها الذي قال زوجها لعمر بن الخطاب، وأخبرها أنها لا تؤخذ بقوله، وجعل يلقنها أشباه ذلك لتنزع، فأبت أن تنزع وتمت على الاعتراف، فأمر بها عمر فرجمت. Kila bazan tsaya har lokacin azahar ba, so za mu daga wannan hadisin za mu takaita, so da akwai ɗan maganan da nake so in yi kaɗan akan karatunmu na jiya. Wato wannan hadisin ga yanan cewa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wani mutum ya zo mashi. Sayyidina Umar ya je ziyara Sham, sai mutumin ya zo masa ya ba shi labarin cewa ya sami wani mutum da iyalinsa, wato ya kama wani mutum tare da iyalinsa. Sai Sayyidina Umar ya aika Abu Waqidin Laifi zuwa ga matar mutumin, ya ce ta tambaye ta, ya tambaye ta. Sai ya zo ya same ta tana cikin mata, ya gaya mata abin da mijinta ya faɗa, kuma ya gaya mata cewa amma wannan abin da mijinki ya faɗa fa ba zai sa a yi maki hukunci ba idan kin inkari. Abin da ya faɗa ɗin ba hujja ne a kanki ba, sai in kin yadda. In baki itirafi ba kin yadda, to shikenan za a koma babin li'an, ba hukunci ne zartacce a kanki ba. Ya sai yana bata hanyoyin da za ta sami mafita, wato ba sai an kai zuwa ga jifa. Wannan dai mun yi magana mai tsawo akan wannan a baya. Irin ai da ki ce kaza, in kika ce kaza shikenan ba sai an maki ba. Sai a ita ta aikata. Wannan yasa kamar yadda na faɗa, malamai da yawa suka tafi akan cewa waɗannan magabatan kawai sun ba da kansu a koyawa al'umma hududullahi ne da su, wato tsarkinsu ya kai tuƙewan matuƙa. Sun ba da kansu ne kawai ga su nan, tunda Allah ya saukar da hukunci kaza, to ya za a koya wa al'umma yanda ake zartar da wannan hukuncin da su. Duk yanda zai mata ta sami mafitan da za ta kawar da wannan hukuncin a kanta, ta ce ta yi, ta tsaya akan wannan itirafin. Sai na Umar ya umarni da a jefe ta. Na yi magana mai yawa akan jifa, shi yasa ba na son in ta maimaitawa. Kuma ni fahimta ta kenan, fahimtan su Dr. Yusuf Al-Qaradawi da malamansa da dama daga cikin magabata ma, wasu daga cikin magabata afwan, cewa ta'zir ne. Allah ya taimake mu. To za mu tashi insha Allah hadisi na gaba a sati mai zuwa, Allah ya sa muna nan, Allah ya raya mu. Wato abin da nake so in magana a kai Abu kaɗan ne ƙwarai. Jiya mun yi magana akan muhimmancin assasa majalisun unguwanni da yanda da irin abin da ake nufi da su. Akwai abu ɗaya ne da na manta ban faɗi ba, nake gani yana da muhimmanci. Shine mafi yawan unguwanni muna da masu unguwanni. Amma masu unguwanni da doka da rayuwa ya taƙaita role ɗinsu matuƙa, ya mai da su ba su da muhimmanci, kuma ba za su iya, wato in na ce da rayuwa, ba za su iya kusantan buƙatun zamanin da ake ciki ba. Zamanin ya fi ƙarfin matsayinsu. Wannan duka daga cikin gajiyawan al'umma ne, ba haka ya kamata ya kasance, amma abin da yake faruwa kenan. To amma duk da haka suna da irin nasu muhimmanci. Akwai abin da irinsu ake buƙata domin aiwatarwa. Saboda haka abin da ya shafi tsaron al'umma da abin da ya shafi sulhu tsakanin masu husuma, domin yana cikin abin da ba mu ambata ba a jiya, shine samar da zaurukan sulhu, wanda shari'a ta umarni shi, kuma yana cikin samim, watan asalola a cikin addini. To a abin da ya shafi waɗannan abubuwan kuma, wani wanda yake shugabantar ɗaya daga cikin zaurukan sulhun nan ya faɗa min cewa wato daga samar da zauren sulhu a babban kotun da suke gudanarwa ya taimaka cikin rage shari'o'in da ake kawowa kotu ana zuwa ana shari'a a kai, ya rage su kusan da rabi. Saboda abu da yawa ba shari'a muke buƙata ba. Ina yawan faɗi, a shari'a kana winning ƙadiyya amma baka winning zuciya. Za ku fito, wannan yana jin yayi nasara, wannan yana jin shi bai nasara ba, amma kila an kulla gaba ta har abada kenan. So kayi winning a case, amma ka rasa zuciya na abokin shari'anka. Saɓanin sulhu, sulhu galiban ana tashi ne ana rungume juna, ana mantawa, ana yafewa, ana asaful jamil, ko ana yafewa juna akan abin da aka yi a baya. To shi yasa lallai muna buƙatan zaurukan sulhu sosai a dukkan unguwanni, a dukkan unguwanni, tsararrun zaurukan sulhu. Ba za mu ce ai dama muna da shi. Kuma wannan shine amfanin dattijai, amfanin dattijai. Kaga dattijo shi ma ka ƙara bashi aiki, ya ƙara jin an muhimmanta shi a cikin ginin al'umma. Kuma sulhu ba wai sai tsakanin ma'aurata kawai ba, dukkan nau'o'in abin da za su kawo husuma. Galiban idan akwai dattijai a unguwa, ba za a buƙaci zuwa wajen alƙali ba, za a rage wa alƙali aiki, za a rage wa 'yan sanda, jami'an tsaro, za a rage musu aiki, za a rage wa ajiza da dama aiki ta hanyar cewa duk abin da ya dame mu muna iya sulhunta shi tsakaninmu, kuma zai ƙara ƙarfin daurin shi ma dagaci, dagaci ake cewa, dagaci da mai unguwa da sauransu. Allah ya taimake mu. Za mu bar 'yan mintuna kaɗan don tambayoyi, kamar yadda na ce ba zan kai na.
Salamu alaikum, Maulana. Na tunanin ko zai iya yiwuwa ya zama ko ƙari ne ko ina so ka ja hankali. Akwai wannan sallar da muka koma gida, sai muka ziyarci NDLEA saboda matsalar shaye-shaye da ta ta'addabi al'umma.
Na.
Inda za ga akwai guri, za ka ga duk wanda ya fi ƙarfin iyayensa, kamar yanzu mu a Jos muna da gurin da duk wanda ya fi ƙarfin iyayensa nan kawai zai dawo, kuma a tsakiyar gari, kuma al'umma suna kallo, kowa kamar yadda ka faɗa ya yi burus ba ruwansa.
Inna lillahi wa
Kuma da masu siyarwa da masu sha duk suna gurin.
Inna lillahi.
To akwai wani program da NDLEA suke yi, kamar waɗanda suka zama concern akan ɗansu, sai su akwai hanyoyin da suke bi sai a je a sa yaro a wannan program ɗin da suke yi, kamar nake ga 3 months suke yi. Kuma cikin yardar Allah da taimakon Allah, idan har yaro ya samu dama ya yi wannan program ɗin, Za ka samu ya bar wannan matsalar ta shaye-shaye gaba ɗaya ana sa'a. To shi ne nake tunanin kamar yadda ake yin foundation na marayu da sauran abubuwa, wato al'umma za ta iya haɗa kamar ya zama an gina wani guri da al'umma ce za ta gina, sai a yi collaborating da su NDLEA, tunda su akwai limit nake ganin ba sa iya ɗaukan mutane da yawa saboda resources ne da To maybe al'umma za ta iya gina irin wannan wani guri haka wanda za a yi collaborating da su NDLEA, ko training ne su ma waɗanda za su zo, ya zama al'umma tana iya kamo yara irin wannan a sa su a ciki, ya zama private abu ne wanda al'umma ce za ta iya Gudanarwa.
Resources ɗinsu. gudanarwa.
Maybe shi nake
Rehabilitation centers.
Amma kuma in a form of irin wannan method da su NDLEA suke bi.
Eh, to ai dama method wannan Hikima ce duk Ai su ma magabatan da suke sa mutum a su ɗaure shi, a sa kaca a hannu, a sa a kafa da me da sauransu, ba su da dabara ne, ba da son su bane, kuskure ne, amma dan ba su da yanda za su yi ne, ya addabe su ne, sun rasa yanda za su yi sai wannan ne.
Shi ne nake
Saboda haka lallai lallai wannan abu mai kyau ne, kuma yana cikin abin da al'umma take bukata. Ai wato mu ƙasanmu komai baya aiki. In na ce komai baya aiki, ka ɗauke shi a babin mafi yawan abubuwa ba su aiki, ba komai da komai a babin itlaki ko na ma'anar lafazi ba, ba umum mutlak ba. Amma waɗannan duka abubuwa ne da mun daɗe da dacewa a ce mun yi su, mun daɗe da dacewa a ce muna da ire-iren waɗannan a wuraren da kuma ma kila za mu iya mai da su wurare ne ma na sana'o'i, na koyon sana'a da kuma ma yin sana'a. Yaro in yana ciki ana ƙoƙarin wato dawo da shi cikin insaniyarsa da hankalinsa da rayuwarsa, kuma a lokaci ɗaya ma ana ƙila karantar da shi ilimi da koyar da shi sana'a da makamantan waɗannan abubuwa. To amma muna dogara da gwamnati da yawa, gwamnati kuma ba za ta iya mana komai ba, ba za ta iya mana komai ba. Yanzu jiya muke tattaunawa a wani platform kan matsalan lafiya da yadda ya zama wato ƙalubale mai girma a ƙasarmu, da ƙarancin facilities na da suka shafi wannan lamarin. In ana faɗi mutum zai ɗauki abin kawai mai sauki, amma muna cikin magana sai wani ya shigo, bai san magana da muke yi ba, sai yake ce min ya dawo daga Indiya ne asibiti saboda kawai stones a cikin kidney. Abin da ya haifar da haka kuma jiharsa a North East ne, a North East, cikin jihohin North East. Ya ce a duk jihansa babu mashin ɗin CT scan ko ɗaya. Akwai guda ɗaya, wani tsohon gwamna ya siya, ya lalace, yanzu babu ko ɗaya a jihar gaba ɗaya. Kuma shi yana buƙatar wani advanced scanning da ake ce ma PET scanning, kuma duk arewa ba inda ake yi, duk Nigeria ƙwara ɗaya ne wannan injin da yake wannan a Lagos, kuma in kana so sai ka bi layi, shi kuma ciwo ya ishe shi. Kuma dan ka yi a Nigeria, saboda ƙarancinsu sai tsadan ya wuce lissafi. Abin da ake yin waɗannan binciken a Nigeria, kuɗinsu in ka je wasu ƙasashe, ba wai da'am ne, ba wai subsidized ba ne, a'a, saboda an samar da su da yawa, don haka dole kuɗin ya karye. Ƙila bai fi 1 bisa 50 ɗin ko 20, 1 bisa 20 ko 50 na abin da ake yi a Nigeria, haka ake yi a waɗancan wuraren. Amma mu saboda ƙaranci babu bayan da za a yi. To kuma duka abin da nake so in ce, samar da fa facility ɗin CT scanning ɗin nan ba wai ya gagari attajiranmu ba ne, amma hankalinsu gara ya je ya samo license ɗin canji. Ban san ko an fahimce ni ba, da ya wannan center ɗin fast money. Gara ya je ya Wato abubuwa wanda shi kaɗai zai amfana, ban san ya zan bayani ba. Gara ya kamfanin motocin ƙasaita. Ko Nigeria, ina jin Nigeria, ban san kila ko arewan ma, muna cikin waɗanda suka fi kowa fa yawan private jets fa. Private jet fa. Amma kila za ka sami mutum yana da private jet biyu, uku. Za ka sami irinsu uku, huɗu, biyar, shida, 10 a jiha, amma jihansu ba facility na CT scan. Jihar da ya fito babu ko ɗaya. Anya da hankalinmu kuwa? To, kowa da yanda yake tunani, amma ni ina ganin akwai babbar matsala a wannan wajen. Watan al'ummanmu muna barin abubuwa masu matuƙan muhimmanci da ya kamata a ce mun samar, ko kuma waɗanda ya kamata. Akwai wani malami a Zaria, yana da irin waje na rehab ɗin nan na yara kangararru. Sai ba wanda ya kula da shi, ba wanda ya damu da me yake yi, me amfanin aikinsa. Sai da wata babbar ma'aikaciya a nan Abuja, ɗanta ya buƙaci, ta buƙaci, tana son a kai shi, kuma babu irin waɗannan asibitocin a lokacin, tana son za a kai yaronta. Ya kangare, ya zama kangararre. Ya zama dole sai wannan wajen na Zaria za a kai shi. Kuma wajen bai dace da yanayin standard ɗin, dole da gaggawa ta sa aka gina mashi wajen kula da yaran, aka gina cikin ƙaramin lokaci saboda ɗanta da za a kawo a wajen. To, don haka da a ce tun farko a matsayinmu na al'umma mun gane buƙatar mu da wannan, ya kamata a ce a kowane gari da irin wannan wajen. Kuma al'umma ta ɗauki nauyinsa, ba don ɗana zai zama kangararre a kawo shi ba, don kangaren ɗan community ɗinmu zai shafe ni, zai shafi ‘ya'yana, zai shafi al'umma gaba ɗaya. Amma gaskiya, gaskiya abin baƙin ciki, a al'ummarmu har yanzu, har yanzu wato hankalinta inda yake da an yi tunani, tunaninmu shine me gwamnati take yi ko me gwamnati za ta yi. Gwamnati ya bayyana ba za ta iya ba, dan dalilai da yawa, ba lokacin tsayawa tafsirinsu, ba za ta iya ba. To amma al'umma taimakanta. Akramakallah. To, ga malam can bayanka.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Akramakallahu, kaman wanda wannan matashi da ya yi itirafi a jami'a wanda aka fara bayaninsa a farkon maganarmu. To gashi dai ya fara cika sharuɗa na Mai Lalari, ya yi nadama da sauransu. Amma Raddul Mazalim dai a irin wannan yanayin, ko mazan waɗannan matan wasu bai san su ba, ko kuma zai sa shi a cikin wani hatsari. To ina mafita, akramakallah, ga wannan yaro?
Ai ba wanda ya ce sai ya je ya sami mazan su ya faɗa masu. Wajibinsa dai tsakanin shi da Allah ya ta istighfari, ya tuba, ya daina, kar ya ƙara, ya ta neman gafaran Allah subhanahu wataala. Amma ba wanda ya ce sai ya sami mazan su ya faɗa masu.
Akwai wani, akramakallah, wani hadisi a kwanakin baya Riyadus Salihin na samu ana karatunsa, amma ban san sahihancin hadisin ba. Na ji ana bayani cewa a irin wannan yanayin ranan kiyama za a kawo ayyukansa masu kyau duka ajiye, mazan wayannan matan sai sun ɗauka, duk inda suka bar masa shine rabonsa, in ba su bari ba ko shikenan.
Eh, idan Allah bai yafe ba.
Na'am.
Idan Allah bai yafe ba za a yi haka. Wannan babin tsoratarwa ne. Kasan shi ita shari'a tana da babin tsoratarwa kafin a bar aiki, da babin rahma da gafara ga wanda ya shirin bari ko ya bari. Abubuwa ne guda biyu daban-daban. Na'am.
Akramakallah, na so in yi ɗan tsokaci ne akan maganan drugs ɗin nan. Wato, na kamar ma mu al'umma ma ba mu fahimci menene illar wannan abun ba.
La ilaha illallah.
Saboda kusan an ci mu da yaƙi arewacin Najeriya.
Kusan an ci mu da yaƙi.
Kusan an ci mu da yaƙi. Saboda kusan kashi 60 ko 70 Na matsalar banditry da ake yi, jama'an tsaro sun tabbatar cewa kusan kashi 90 ko 100 na wanda suke wannan abin sai sun sha ƙwaya. Saboda haka ƙwayan nan yau inda za a iya maganinta a arewacin Najeriya, sun yi establishing cewa kashi 60 na matsalar banditry an yi dealing da shi. Abin da zai rage kila kashi 30 da wani abu na maybe wani yana ganin saboda bai da kuɗi ne ya shiga ko kuma wani abu. Amma an yi establishing cewa fiye da kashi 90 sai sun sha ƙwaya. So wannan abin takaici shine da al'umma da gwamnatin arewacin Najeriya ba su ma fahimci wannan ba. Saboda me yasa ta ce haka? An yi dai gwamna a Kano a lokacinsa ya ɗan so ya yi addressing maganan sai da fake ƙwaya da sauransu, har aka waye gari yanzu an yi kasuwa a Kano wadda ake tunanin zai ba mu dama ma hukuma ta iya inspecting. Yawa, an san cewa wannan kasuwa ne kawai na masu sai da drug, saboda haka za a iya shiga a bincika ko akwai fake drug ko akwai ƙwaya da sauransu. To irin waɗannan abubuwan su muke buƙata. Arewa akwai kabilar da ke kawowa, kuma a arewacin Najeriya yau in aka ce maka cewa ka fito da ɗansu guda ɗaya da ya zari saboda shan ƙwaya, wala ba ka samu ba, saboda sun san illar shi. Sun yadda ɗansu ya sha giya, in ya yi bacci gobe da safe ya zo sana'a. Amma maganan ƙwaya in dai ya fara za su ɗauke shi, za su kai shi gida su tabbatar baya wannan harkar. Kuma kashi 80 ko 90 na ƙwayan nan su ke kawo mana arewa. So sun riga sun ci mu da yaƙi. Amma yanzu sai ana tunani kawai an fito da wani ɗan takara, sai muke ganin wani ɗan takarar ne matsala misali, bayan su already sun riga sun nakasa mu. In ka shiga ƙauyukan mu su zubar da ciki, a ce da ka je ƙauye ya ce maka ai likita, za mu je wajen chemist ne, kana zuwa za ka yi ka same shi, bai taɓa karatu ba, amma saboda mu mun ɗauki mutuwa kaddara, ba wani punishment, zai zubar da ciki a ƙauye ya kashe mutane, haka har zai koya zama likita a wannan ƙauyen. Da ka je ba wanda ya taɓa damuwa ya tambaye shi ina ka je kai karatu, me ka karanta. Kawai da ka zo ka ce maka ai za mu je wajen dokta, da ka je za ka je ka tarar mutum ne wanda bai taɓa ma zuwa makaranta ba, amma saboda ya iya broking, saboda haka kuma har yana ba da bashin magani, yawa shikenan ya saba da mutane. Dama yadda zai kawo mutanen ma ƙauye shine zai ba su bashi, zai ja a zubar da ciki ne, yarinya ta yi ciki za a zubar, a za ku ba da 10,000 ne, a ba mu da kuɗi, kawo 2,000 a hankali kwa biya ni. To irin wannan abin mutanen mu duk, saboda haka mun zama mun wasting. So abin shine a kamar abin da NDLEA suke yi da abin da NAFDAC suke yi, kamar shugabancin NAFDAC na yanzu suna ta ƙoƙari, amma abin takaici shine dole ne mu sa gwamnati, saboda al'umma abin da za su yi tasirinsa kaɗan ne akan gwamnati ne. Yau misali jihohinmu na arewa da ake da Hizba da sauransu, a ce maka cewa gwamnati za ta iya kiran Hizba a zauna da NDLEA, kamar yadda bawan Allah ne yake magana, a haɗa joint operations. Misali masu unguwanni da ake ta magana da sarakuna da sauransu, su suka san duk information ɗin da yake cikin al'umma, an san waye dukkan unguwannin da ake maganan ƙwayoyi arewa, Kaduna, Kano, ina ne, dukka za ka yi ka samu, duk wani mai unguwa ya sani. Amma issue ɗin shine me zai iya yi? Saboda shi ɗin ma mai unguwar, tunda ba wani albashi yake da shi ba, shi ma ya karɓi wannan title na mai unguwa ne, sai ka gan ka dubi rayuwar shi ma kusan ya zama azzalimi shi ma. Wani ɗan rikici ya taso, yana so ya ci kuɗi akan
Kila ma memba ne na cartel ɗin ko
To yawwa, saboda ana bashi. Akwai yaron da na sani a Kaduna ya an kashe shi, amma dai kafin ya mutu da patrol da mai unguwa da waye, mutanen unguwa baya da basu ba. Kawai DPO in ka je ka kai ta ba damuwa za a yi. Amma abin da muka zo muka gane shi ne shi yake ba da man patrol ma, kuma da tsire da abin nan da su waina za a haɗa musu da dare za su fita patrol. Akwai mai tukuban tsire a gaban masallacin a gaba, yawa, a gaban masallacin Juma'a ya bayar da abin nan, ana zuwa za kawai bill ake tura masa, za a ba su masu black market, za su ba su man patrol, za a ba su tsire da waina su tafi patrol. Kuma duk yadda za ka yi ka kama shi sai ya fito, kuma yana cikin al'umma, hatta kai da yana da yara, saboda ma surutu ya yi yawa, yaran in yarinya irin manya ta zo sai ta biyo ta makabarta ta yi faki, sai dai ta yi waya, sai a mata Korean drugs daga cikin Tudun Wada akan mashin a kai mata makabarta a bata ta yi gaba abinta.
So duk irin wayannan abubuwan dole ne sai mun waye gari hukumomin mu sun san. Yanzu ƙaramin misali, Enugu shekara 3 kenan yanzu duk Najeriya ba jihar da ya kai Enugu zama lafiya. Yawa, sorry. A shekara 3 nan babu jiha a Najeriya kuma me yayi gwamnan yayi? Ba wani abun kawai, amma da ya kashe kuɗi, ya tabbatar cewa akwai security gadgets, akwai kuma suna da control room. In sata kai yanzu a Enugu aka bi ka ɓarawo ɓarawo, suna cikin control room, wallahi za su gani. Kuma yana da wahala ka sha. Ba za mu iya wayannan abubuwan ba. So muna da buƙatar maybe su malamai da suke jagoranci, suke tare da manyan gwamnati din, suna ɗan haska musu, domin yawanci gaskiya ba su da wannan idea din. Shugabanci a arewa ko mutum so yake ya mulki.
Jazakallahu khairan. Ka yi maganganu kusan guda huɗu daban-daban. Na riƙe wasu, ban riƙe wasu ba, kuma duka muhimmai ne. Duka muhimmai ne. Kawai inda nake da ɗan saɓani da kai cewa wata ƙabila ce take yaƙanmu da sauransu, ni ban da wannan, a barin ƙarasa, ni ban da wannan aƙliyar. Wata al'umma ce take faɗa da wata al'umma gaba ɗaya. A'a, cikin kowace al'umma akwai nagari, akwai lalatattu. Cikin kowace al'umma. Laifinmu mu muka jawa kanmu, kar mu ɗaura wa kowa abin da yake faruwa da mu. Mu ne dalilin matsalar mu. Wannan ka'idar mu aje ta. Maganan gwamnati na yarda da kai, amma cewa gwamnati ba su sani ba ko kaza da sauransu, ko wasu jami'an gwamnati ba su sani ba, shi ma kar mu shiga wannan. Abin da ya sa galiban galiban a cikin kowace magana ta nake mantawa da samuwar gwamnati. Kai ka fi ni zama ƙila optimistic cewa ƙila gwamnati na da abin da za ta iya. Ni kuma na gama cire rai, na gama cire rai akan cewa gwamnati tana da maganin matsalar al'ummata. Na gama cire rai. Don haka kawai abin da ke gabana, kamar yadda nake ta faɗi, ba zan rayu shekarun da na yi a baya a duniya ba. Ko na yi, ba zan yi ina active participation a cikin rayuwa ba. Wannan ka'ida ce ta Allah, ba yanda ɗan adam zai yi da ita. Don haka bari in ga me zan iya yi ni. Abin da yake kaina kawai, da wanda ke tare da ni, wanda zan iya ba shawara su zo mu haɗu mu yi abin da za mu iya. Mu ƙyala gwamnati, mu mata addu'a. Mu mata addu'a, in ta yi Allah ya sanya alkhairi, in mu ba ta shawara da sauransu. Amma lallai ni wato ban da hope cikin gwamnati za ta iya magance waɗannan abubuwan. Na fi ganin su wato ta fuskan communities su tashi su yaƙi waɗannan abubuwan, kuma za su iya magani. Tun daga tarbiyya ne fa abubuwan nan ke lalacewa. Tun daga tarbiyya ne. Idan da za mu ce bari mu ja layi, yaran da ke ƙasa da shekara 15, mu tsaya mu ga mun kula da rayuwansu. In Allah ya da nan da shekara 30, nan da shekara 10, 10, su ne za su zama matasan. Za mu rage waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da in ba mu yi ba, dole a sami kai a inda ake nan. Kuma abubuwan babu shakka sun matuƙar lalacewa, sun matuƙar lalacewa. Abin da kake faɗi da yawa mun san da yawa, kuma da yawa ya wuce riskanmu. To amma lallai lallai matsala ce ta mu koma baya, mu faro tun daga tarbiyyar yaranmu suna ƙanana. Me muke yi a matsayinmu na al'umma ganin cewan yara sun sami nagartacciyar tarbiyya? Allah ya saka maka da alkhairi, kuma duka abin da ka faɗi muhimman maganganu ne. Gwamnatoci kuma Allah ya ba su hikima da za su gane su yi abin da ya kamata. Mu kuma a matsayinmu na al'umma, Allah ya ba mu ikon haɗuwa mu yi abin da yake wajibinmu. Allah ya saka da alkhairi, duka maganganunka muhimmai ne ƙwarai da gaske. Jazakallahu khairan. Na'am. Na'am.
Maulana, ni ma magana ne ke so zan ɗan yi kaɗan.
Na'am.
Magana ne zan ɗan yi kaɗan.
To.
Tambaya ne. Ni kam ina ganin kamar jiya a karatunka na jiya, ka yi magana akan tarbiyyan 'ya'ya. Ina ganin kamar cewa shi ga baki ɗaya ma wannan drugs ɗin da ake ta zance, kamar yadda kake faɗa yanzu, yana samo asali ne daga tarbiyya. Jiya ka yi magana kan cewa uba akwai lokaci da ya kamata ya zama abokin ɗansa.
Tun muna gida kullum malaman mu haka da ana gaya mana, uba akwai sanda har ta ɗakin ɗan shi ya halatta ya shiga. Za ka shiga ne ya sani ko bai sani ba, kawai za ka je. Za ka dinga ba wai kana yi mai bincike a matsayin shi na mai laifi ba. Kawai kana dubawa ne domin ka gano mene yake yi, su waye abokanan shi. Za ka dinga karɓan wayan ɗanka kana dubawa kana waye. Amma yanzu kusan wannan abin ya yi nisa tsakanin iyaye da 'ya'ya. Wani in ka ce mishi ya yi wannan zai ce ina bana zargin ɗana ko wani abu. Kuma kamar yadda ake ta yin magana, ake ta yin magana. Jiya ka yi magana akan cewa
Na'am.
Ni kam ina ganin Maulana kamar ya kamata iyaye ne su mai da hankalinsu wajen tarbiyyar 'ya'yayensu, musamman wajen jawo yaro a jiki. Akwai wani ɗabi'a da ya fi yawa a cikin arewanmu kuma musamman a Hausawa. Uba yana koya wa yaro tsoron shi ne, ba wai yana koya wa yaro son shi ba. Tsoro kawai, in an ce ga baba nan shi kenan yaro zai ji tsoro. Ina ganin hakan kuma kamar ba shi ne mafitan mu ko wani abu ba.
Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya ka faɗa. Kuma duk yana cikin abubuwan da ake ta ƙoƙari. Allah ya ba da ladan.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambayoyi na guda biyu ne ya sayyadi. Na farko akwai hadisin da yake magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu masa salati tare da ahalin gidansa. So hadisin sai ya lissafo mutum huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Ali, Nana Fadima, Hassan da Husaini. So a yanda tarihi ya zo kuma manzon Allah ya fiya ya bakwai ne. To a nan yanda hadisin ya lissafo kuma ya lissafo yar manzon Allah guda ɗaya ne. Shi nake son ƙarin bayani game da wannan hadisin.
Ka yi kuskure ne wajen bayani.
Na'am.
Ka cakuɗa hadisai biyu ne ina zato.
Na'am.
Ka haɗa hadisin salati da hadisin Ahlul Kisa'i.
Na'am.
Shi hadisin Ahlul Kisa'i magana ne na cewa na mubahala da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigar cikin kisa.
Na'am.
Wannan kuma waɗanda suke raye ne a cikin zuri'ansa a wannan lokacin.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na fahimta.
Wannan shine. Amma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni, Allah ya umurni da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya salati gare shi da iyalansa. Iyalansa a nan sun hada da har zuri'ansa da suke da rai yanzu.
Na'am.
An fahimta?
Ya fahimta.
Ba a ce wai a takaita salati ga waɗannan wanda ka ambata din ba.
Na'am. Sai tambaya ta biyu kuma. Me ya halaccin sayan abinci a wurin matar da take sai da giya?
Wajen?
Matar da take sai da giya. Tana sai da abinci, tana sai da giya. Me ya halaccin sayan abinci a wurinta?
Babu wani illa matukan giyan ba zai cakuɗa da abincin ba.
Okay.
Matukan giyan daban, abincin daban.
Na'am.
Sai dai a babin wato wani babi da ba dole kowane waje ya zama wajen bayaninsa ba. To a babin ƙarfafan kyakkyawawan aiki da masu sana'a mai kyau. To a wannan babin sai ka je ka siya wajen wanda Ba ta sai da giya, saboda karfafi wanda take aikata abin da ya fi dacewa. Amma a asalin shi dan tana sai da giya, giya daban yana kwalban shi a rufe, abinci daban, babu tsoron cakuɗan su, to babu abin da ya haɗa. Kowanne yana da hukuncinsa shi kaɗai ne.
Na'am.
Na'am.
Jazakallahu khairan.
Na'am, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum wallahi.
Isa. Na'am.
Tambayar ana maulaya ne shine tun tasowar mu da malamanmu da masallatai da irin wajen majalisoci haka, ana ta addu'a Allah ya kawo ƙarshen Isra'ila.
Ana ta?
Ana ta addu'o'i da kuka da kunuti cewa Allah ya kawo ƙarshen Isra'ila a bisa ta'addanci da suke wa musulmai.
Magana mai kyau wallahi.
To sai gashi yanzu lokaci ya zo da kamar za a yi maganin su. Sannan kuma mu musulmai sai muka yi burus da wancan addu'ar da muke a baya cewa muna roƙon Allah ya kawo lokacin zai rusa su.
A ni ba ni da comment a wannan. Bakina da goro. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.